Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Kin ga yaran nan yau ya kamata a ce sun dawo, amma har yanzu shiru. Ga lokaci ya tafi.
To, me zai hana ka musu wayoyi? Kamar masu wayoyi suka ji.
Wallahi tun na yi.
Duka gaba ɗaya?
Abin mamaki, kowanne nasa wayarsa a kashe.
Kana nufin dukansu gaba ɗaya?
Dukansu. Allah ya sa lafiya.
Shi ne.
Allah ya sa lafiya.
Wai, na ji mai hankali zazzaɓi ya kama ni. Allah sa lafiya.
Ya kuke je kuke je kuke je kuke zaman ku? Eh?
Ina kuka je kuka haka?
Ya kuke
Ba waya ba komai.
Ka ga wani
Hey, Big Daddy. Hey. What's up?
Daddy, ba ka waya ba. Kai wayan kullum a kashe?
Kun sa hankali ya tashi.
Eh? Wayan ku kun je kun kashe wayan ku? What is all this? Kun san za ku samu damuwa wallahi. I'm worried about all of you guys.
Ai ba gwada ko muke magani ko kuna son mu kawai. Har kun tsane mu.
To wallahi tallahi kun yi. Dan ku ba so worried wallahi. I was even telling you ko za mu je police.
Amma ba gaskiya ki daina faɗa haka, mu dai mun san cewa Daddy ya fi damuwa da mu.
Gaskiya.
We really appreciate you guys.
Daddy ma yayi dan wuya.
Eh mana, kuma me kike wa
Wallahi Daddy yayi dan wuya.
Me kake wa Daddy da bawa?
Wannan.
Farin cikin da na yi na wannan nuna kulawar da kuka yi da mu ya nuna cewa kuna son mu sosai.
Mama shi ne ko ne asset na, you are my asset. And all of you were company ya zan ya
Amma dai gaskiya mu ta fi son mu. Look at her.
Wa wallahi ba haka ba ne. All of this while.
Wallahi Daddy ko? Bari shiga kicin.
Kawo musu abin.
Bari shiga shirya muku dinner.
Yawa. A sai da ya kiga, ya kiga.
Da sai na cikin
Ku je ku canza. Ku dress, ku huta tukunna, sannan sai ku fito a yi
Yawa. Ke wani yaji da ba ma nan.
Amma akwai yaji ko? Komai kuke so da kawo.
Akwai yaji ko ba ma?
Akwai.
Mom,
mu je kicin din tare kawai.
Wallahi na kasa tashi. To da kai. Kaga tun da na ga tashi da daɗi kai mata kishiya.
Yes, my dad. Yes.
Ina Shehu?
A ina jin ya fita.
Ya ji sunan kai.
To dama na tara ku ne saboda akwai wani albishir da nake so na ɗaya daga cikin ku. Kuma albishir ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Kun san dai ina da wani sabon steel industry da shi ne nake so in ba Sani. Eh? Na? Me ce?
Man, congratulations.
Haba da.
Ba mu gane ba, daji.
Sani ko ya gama karatu. Dukkan ku gama karatu ba. So shi wanda ya gama karatu shi za a ba manaja.
Manaja, ni? Baba, na gode.
Musamman mai gaba. Yaya za a yi duk da sauran yaran wanda suke girme shi a cikin gidan sai a ɗauka ba a ba wannan?
Kin ga wannan yaran duk gaba da ƴaƴan mu ba wani bare a cikin.
A ni ba da ban da shi. Ni wannan ba ɗana ba ne. Wannan ba ɗana ba ne.
To baba, idan ya Abba ya faɗi a karatun shi, ya Ahalin ya faɗi a karatu, ni a jira ni mana tukunna a gani irin result ɗin da zan kawo. In ya so a zaɓa tsakanin ni da Sanin a ga wanda za a ɗaura a jan ragaman kamfani.
Wallahi na faɗa dama, wallahi gurin boka yake zuwa. Asiri ya maka.
Kai, kai, Abba, kai.
Gaskiya dai baba.
Malam, ya kuke yin wannan?
Wannan ba za ba.
A'a.
Ba za ba, mu ba ƴan gida ba ne.
Jumana, Allah ne ya ɗauke shi ya tura shi akan wannan matsayin, shi ma baban ba shi ma wannan abu.
Ka ga duk Ba ruwanka.
Lokacin sa ne.
Kinga.
Da wannan magana ba ruwanka. Bayarwa ba za a bayar ba kuma ba mu yadda ba.
Kamfani ne nawa ne ko?
Na san naka ne.
Kamfani nawa ne.
Eh.
To na ba Sani manajan ɗin wannan kamfani. Kowanne akwai tanadin da na masa.
Yanzu baba ya sa.
Baba, Allah ya ƙara ma lafiya.
Na ba shi. Na ba shi.
Baba.
Na ba shi.
Wallahi baba akwai asiri a wannan abu.
Allah ya ƙara ma lafiya. Mun ji daɗin abin da kai, hukunci ne mai kyau.
Da kyau.
Babu, wallahi akwai asiri. Wallahi akwai aikin asiri a wannan abu. A ce Ahalan yana gidan nan ga Abba. Ya Abba ga ya Ahalan, a ce za gaba ɗaya a
Shi ma kamar yadda duk sauran da suke yi.
To shi kenan. Haka kace? Haka kace ko?
Mama ina Mama ina ciwon zuciya.
Gaskiya Wallahi akwai aikin asiri a wannan abu. Idan ni ba ba ni ana tunanin ni ƙarami ne. Ba ga ya Abba ba, ba ga ya
Ai mafarki bai yake fa, ba dai gaskiya ba ne. Mafarki ne.
Me ke damun ka ne?
Da
Ina so in ga hankalinka. Ai shi yasa nake tanadin kowa, saboda kowa ina kula da hankalinsa.
Wallahi da Sani ya ma asiri wallahi da Allah.
Ka tashi wani. Tashi wani.
Dukanmu nan mu mata ne masu taƙama, masu ji da kansu, kuma duk wanda ya kalle mu ba zai ce ba mu cika ba ko kuma abin da muke faɗa ba haka ba. Wai amma abu ɗaya ya gagare mu, mun rasa mijin da za mu aura a matsayin sunna. Yar uwa, yanzu me shawara? Mu nemi haɗin kan 'yan uwa. Kawai mu danna gidan maza. Duk mazajen da muke so za mu samu. Ina ne kuma gidan maza? Gidan Alhaji Kabiru.
Gaskiya na goyi bayan haka.
To, shikenan. Yanzu sai mu nemi Mansura, sai mu sanar mata yadda.
Eh, ga nan zan fita aiki wallahi. Eh, na ma fito yanzu. Na wannan A ba sanu ba.
An gama dala.
Ta lafiya.
Yawa, akwai wani issue da nake so mu magana da. Allah, you know what is good for you? Idan ka je wajen aikin nan, help me talk to dad, kai wa dad magana na cewa a cire ka daga wannan kujerar, ta fi ƙarfin ka, ka hakura da wannan aikin.
Haba, wannan fa ka tuna fa Allah ne fi fa.
Ya kamata at least a matsayin ka na babba, ko ma menene da ya je zo, ai ba wani abu, ai ba yan kaina ba ne.
Ban gane Allah yayi baka ce dai baba yayi. Ina ruwan Allah a cikin wannan magana? Kawai abu ne baba ne ya je ya ɗauke ka ya dora ka a wannan kujerar. Kuma for your own sake, dan ka zauna lafiya da families da kowa da yake gidan nan, ka ce a cire ka. After all, I'm supposed to be there. Ka banni da karanta wata jarida banza kullum a cikin gida, kai kana office.
Ina ganin yaya dai saboda gudun kada in furta wani abu da bai dace ba, ya kamata kawai ka ƙyale.
Kai Sani, look, zo mana. Sani.
Ai ni ina da aiki, zan je wajen aiki.
Gaskiya ne, ni kuma ba ni da aiki, amma ka je ka dawo balle wuyanka, billahi lazi za mu tara ma gaji a gidan nan. Amma ana rashin mutunci.
Kana lafiya? Wallahi ban ma so da a ce na san kai ne ma ka zo da ba zan fito ba.
Ba me yasa?
A ci yau kwanan ka nawa baka zo guri na ba. Babu waya, babu ɗan aiki, ba komai. Kawai ko dai kai san wata budurwa ce.
Wannan magana da kike ga sai yanzu yana rikitan min da zuciya. Haba gimbiya. Ke kin riga kin sani yanayin harkokinmu na kasuwanci nan ne sai a hankali. Ko ba haka ba ne?
Okay. Yanzu ashe akwai aikin da zai hana ka ka zo ka gani.
Baby, yadda na shigo miki sai kin yi wani manufan da zaki iya to abin da nake so ki fahimta, kin san ba wani aiki da zai iya sa ni in kasa zuwa wajen ki. To amma kin san yanayin aikin namu ya riga ya kasance kin san harkar kasuwanci, ko ba haka ba ne? A lokacin da zan yi ƙuro in zo wajen ki, jama'a za su zo su riƙe ni, ko ba haka ba ne?
Daɗina da maza kuna da daɗin baki.
To yanzu dai ba wannan ba, da alƙawarin.
Ina nan. Dama aiki nake jira baka zo ba. Nace to ban sani ko kai wani tafi ni kyau, tafi ni haɗuwa. Kawai ne.
Ake kin riga kin sani a tunanina ina ga cewa gaba ɗaya duk zagayen nan da muke da shiga lungu lungu, sako sako, har yanzu ban ga ya macen da ta kai ki ba har yanzu.
Ka daina buga min.
Kuma ba za a samu ba, ni na riga na sani.
To na gode ya kowa da kowa.
Ya lau wallahi, kowa lafiya. Ya gurin ku wallahi, dan kin san ku ne masu jin daɗi, mu je nan mu je nan mu je nan, ai ba maganar jin daɗi.
To shi kenan, yanzu ya zancen auren mu?
Maganar aure sai yanda kika ce.
Yanzu to mu bari ko da daddare. Mu ma dai bashi gobe da yamma. Sai ka zo sai mu gama sauran bayananmu a shirya komai da komai, ko ba haka ba?
Magana. Hakan ma ya dai yanda kika ce daidai ne ai ta magana an gaya min wata magana, amma ba zan gaya miki ba sai na zo gobe da yamma sai in sake.
To shi ke. Ka ga alƙawari?
Ba ki riga kin san cewa ni mai alƙawari ne, ko ba haka ba ne?
To shi kenan, ba komai. Na gode. Bye bye.
Wato shi yasa mutane suke cewa wai kai dai ka gama. Wato tun lokacin da baba fa ya ɗauki kujerar manaja ya bani. Kage yadda gaba ɗaya kowa kawai ya juya mai baya, kowa ya share ni kawai saboda baƙin ciki. Mutum ɗaya ne ya fita zakka. Ibrahim. Amma duka sauran. Allahu akbar.
To ai bari in ga maka wani abu. Ai idan kana gida kai ba ma ko a cikin duk irin mutanen da ka zo da su, barin a ce ba uwa ɗaya uba ɗaya ba kuke da su, a ce ka ɗara su arziki, to ka dinga fuskantar ƙalubale kenan iri iri. Kawai dole sai dai ka yi haƙuri. Kawai.
To, duk dai abin da aka riga a ran gini sun nan zai. Kuma ta Allah ba ta sa.
Gaskiya ne.
To amma kai ni ba ni ina wani tunani. Ni ba in na ga abin nan zai yi abin nan ba, to kawai gara kawai in ɗauki kujerar nan in ce baba a yi haƙuri, wannan kujerar gata na yadda ita in so a ba wani.
Kamar
To ya to ai shikenan, ba dai ai ba abin da suke tunanin cewa kamar na ɗauki wani kai bari na mai da shi ne ba shikenan ba nan ba dai.
ka da ita. Tsaya. Babanka ne fa ya ɗauka ya baka. Ko ba haka ba ne? Saboda yana ganin ka ɗara su hankali a cikin su ya ɗauka ya baka. Sannan oke sai ka ce a gashi ka da shi baka so. Ka gaya babanka baka so. Oke ka fi so kamar yadda suke garari ya kai maka dinga bin su kana garari baka da komai. Ya Allah zai rufa ma asiri ka tona kanka. Ai dama dole dole ci gaba ya zo maka sai ka toshe kunnen ka. Dole ne sai ka toshe kunnen ka. Ha? Toshe.
A gaskiya a barin tushe wallahi.
Yawwa. Toshe.
Ina sauraron ki.
Ibrahim, zan so kai na'am da abin da na zo maka da shi. Ibrahim, na zo ne da ƙoƙon barata a gare ka, domin ka sama mun gurbi a cikin zuciyarka. Ibrahim, kana da kamala da kwarjini, kana da zati, kuma ka kai matsayin da duk macen da ta same ka dole za ta kasance mai alfahari da saboda na san ba za ta ji kunya ba. Ibrahim, tauraron 'yan mata, Allah ya cika min burina don mallakar wannan yaron da zai kasance ya haskaka ni a duniya.
Duk na ji abin da kika ci, amma ina buƙatar ɗan jinkiri
Domin na buƙaci zuciyata ta amince da abin da kika zo da shi. Don haka ba komai, zan duba wannan al'amari, kuma in ban miki waya ba ma zan zo har inda kike in bayyana miki abin da zuciyata ta yanke akan wannan al'amari.
To shikenan, Allah ya sa jinkirin ya zo da alkhairi.
Ba ki aminci, ko kuma zan zo har inda kike a lokacin da na gama tunani akan al'amari. Na gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam.
Bayan wannan sallama ta addinin Musulunci da na yi maka, na zo da wani saƙo a gare ka. Abba, zuciyata ta daɗe tana mararin. Tunanina da hangena duk sun tattara guri ɗaya. Zuciyata ta kamu da wani sarki, inda ina ganin cire shi idan ba kai ba, rayuwata za ta iya tsunduma cikin wani hali.
To Allah ya sauke. Allah ya kare, Allah ya cire ki. Wannan sartse ko na allura ne, Allah ya fitar miki da shi. Yawa. Yanzu amsa ta a nan shine ki dan jira ko?
Abba, ya kamata ka ɗan
Shi ne nace ai sai ki dan jira. Ko ba ki iya jira ba? Ki jira inda shi fi miki ala.
Ahlan wa sahlan. Jadda jikan manzo, jadda jikan rasul.
To ni kina faɗa wannan ai sai ki ringa fasa mun kai haka.
Ahlan, fasa maka kai ai ya ƙare tun da gani ga kai. Ka san Ahlan, zuciyata ba ta da wani farin ciki sai lokacin da za a ce ina tare da kai. Ahlan, ba ni da baƙin ciki a rayuwata illa in duba gabas da yamma, kudu da arewa, ban ganka ba, kuma in kira wayarka ban samu ba. Ba ni da wani baƙin ciki da ya wuce.
Bah. To amma dai a ce wannan tsaleliyar yarinya kamar ki tana fasa mun kai haka, ai dole daɗi ya kashe ni, ko ba haka ba? Ah, to shikenan dai. Whatever ni, I will think about it. Zan tsaya in zauna in yi tunani in ga ya zan bullo wannan al'amarin. Amma dai ina ganin ai ba matsala ko.
Allah ya sa in samu good result.
No, good result ai you have already got one. At least kin ma samu kawai dai a ce kuma kina ganin fine girl kamar ki. So I will see you later in the day.
Okay.
Bye bye.
Abbas kenan. Abbas ikon Allah. Hankali da natsuwa su suka ja ra'ayina a kanka. Tauraro ne kowace mace ta so ta ga kai take tare. To ni gani na zo, ban san karɓuwata za ta kasance ba. Bani da wani buri a rayuwata yanzu illa na ga na mallake ka. Kai ne wanda idan har Allah ya sa na yi nasarar cifke ka, to ni kam sai hamdala.
Kin gama isar da saƙon?
Na gama, tauraron zuciyata.
To ni kuma ko ko? Wallahi tallahi ban taɓa tsammanin kin riga kin girma har kin kai matsayin da za ki gaya min magana in ji wani abu yana gudana a jikina yam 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 ba sai yau. Ashe haka kika iya soyayya? To kin san abin da za a yi? Allah, just give me some time. I'ma think about it and I'ma get back to you in a moment. Kin gane?
To. Amma kan lokaci ya ƙure kar ya daɗe.
Ah, haba da Allah. Lokaci ai baya ƙurewa, baby.
To shi kenan. Sani kenan. Sani ikon Allah. Allah ya baka. Kai ne ga kai nan ka hau mota da ranka yake so, ka kwanta inda kake so, kai da mace inda ranka yake so. Gaskiya haka ne. Wato Sani, akwai wani biyan buƙatar da nake son kai mun, dan gaskiya na nuna ƙawaye na cewa kai nake so, amma suna tunanin na ɗauko wa kaina da laba gado. Da haka ina son ka taimaka min ta hanyar duk da kasancewa ka iya taimaka min, ka taimaka min ka fidda daga cikin wannan kunyar da nake.
To alhamdulillah. Wannan abin da zan iya cewa a yanzu gaskiya fi sabilillah abubuwa da suke faruwa a cikin gidan wanda fi sabilillah ba abu da zan iya fahimta ba ne, amma Insha Allah na miki alƙawari komai zai zo daidai insha Allah. In Allah ya yarda.
To Sani, in dai ka san cewa dai in dai ka gane da matsalar da ke damunka a cikin gida, ka fidda ni da wannan kunyar da na shiga, ai ba komai. Sai in taya ka addu'a da Ubangiji ya taimaka maka.
Ai da kike da yana ɗauko da alaba. Ai ba zan ko kin ɗauko da alaba ba, a nufin da alaba. Ai shi duk mutum na duniya da gare shi yana da daraja wajen Ubangiji. Kuma babu wanda ya san wanda ya fi wani daraja sai wanda ya taimake. So duk wani abu na duniya wannan ƙyale-ƙyale ne da banza ne. Amma daraja ta Ubangiji ce daraja, kuma wannan babu wanda ya san sai Allah.
To yanzu ka ga yanzu an sa mana ranar aure. Yanzu sai ka ga ka faɗa me da me za a yi, kaga ina so a launching, dinner, picnic, walima. Kuma sannan mawaka a ce an ɗauko su ya kuma Sadiq, su Adam Sani wai da dai sauransu. A gani? Yanzu kan mene na
Da hakan ma dai ta yi. Ni ma kin san lokacin da je Kaduna akwai friends na wanda na gani an yi bikin su ma na ji daɗi. Kin gani kuma an kawo mawaka sun yi waƙa, na ji daɗi a cikin zuciyata, ko ba haka wani irin su Shayo Akarami, su Baye, su Labros, duk gas nan dai, kin gane ai. To in dai yanzu abin da nake so, duk lokacin da muka zauna za a screening, cire naki a cire a cikin nawa, sai a haɗa su.
To shikenan.
To amma dai yadda kike gani ya kamata a ce dai dan kin ga zaman mu da ke muka riga muka tsauna muka ainihin tsamo yadda muka dace. To duk lokacin da muka zo da yan friends ɗin mu, kika kawo friends ɗin ki, aka zauna aka yi abin da ya dace, shikenan.
To ba matsala, yanzu abin da ina ganin zan je in tattaro kan friends ɗina gaba ɗaya, sai mu zo mu list ɗin abubuwan da za a yi. Ko ba haka ba?
Hakan ma yayi. To amma gaskiya baby, ba zan ɓoye miki ba. Yau gaba ɗaya da na ganki ko akwai wannan Nigerian film da na kalla jiya. To a cikin irin abin da ɗin na gaya miki, kawai sai na ga irin matan Larabawan nan, irin matan Ingila, matan ina ne, ina ina kallon kin shigo, akwai wata Balarabiya da na gani. Exactly yadda kika ganki haka kike. Haka take.
Ka daina sa ni an na ji kunya wallahi.
Wani kunya? Ai baby, kin riga kin kai ni da ba kai ba yanda za a ce kin kai. To so yanzu dai ba wannan abin nan ba. Ɗazu na ji kin ce mu wani producer wane ne, menene menene, na ji an ce yana zuwa wajen ki.
Wallahi ba yanzu.
To shi kenan baby, in dai ai hattara. Ko ba So kin gane, ina ga za mu dawo da yamma.
Shi kenan. Na gode. Thank you.
Okay.
Taguwar ƙauna ita muka ɗauko, taguwar ƙauna ita muka samu. Taguwar ƙauna na sa haka zaɓi na, taguwar ƙauna ki sako taguwar ƙauna taguwa. Ya muradina ke ce asalin ƙauna, kina auna da ma'auni muradina. Ya zama talabi kin ta abar ƙauna, abar ƙauna ake taho ki saka riga taguwa.
A bar ƙauna ki taho ki ya min tabuwa. Taguwar ƙauna da muka ɗauko, taguwar ƙauna da muka samu. Rayuwa ta wata tana baki kina kina, ki sauya ra'ayi ko ki sa kina. Taguwar ƙauna na sa haka zafi na.
Oh, ya za a yi amarya. Ko kin fi so mu zauna mu ta hira?
Ba zan yi ba.
Ko? To amarya.
To yanzu za ka je.
Ba daɗewa zan yi ba in Allah ya yarda kamar 5 to 6.
Haba da Allah. Haba. 5 to 6. Ke an gaya maka kamar na gaji daga nan ka ne, ni ba na fi so a ce kullum muna manne kamar cin da taya. Wallahi tallahi saboda ba na son a ce yau ban ganka ba dai sakan ɗaya.
Ke ƙarfe nawa kike so in dawo?
A ni dai kawai ka dawo da wuri.
To ki yi haƙuri. In Allah ya yarda 5 na dawo.
Ka ɗau alƙawari?
In Allah ya yarda.
To me za ka siyo min mai daɗi?
Duk abin da kike so shi za ki faɗa.
Ka siyo min abin nan na ranar.
Sai kin tuna mun.
Ka manta wannan abin nan.
Ok, to ai sai yanzu na gane. To shikenan. In Allah ya yarda zan taho miki da shi.
Alright, na gode. Bye bye.
Yawwa. Ok?
Ka dawo.
Hey guys, kamata ya fa kusan matakin da za a ɗauka. How comes za a ce kuna gidan nan mun zo mun zara idanu muna ji muna gani wannan guy din a ɗauke shi a bashi manaja. Shi kuma wani ma ne ya rasa wanda zai ba manajan kamfani sai wannan yaron. After all kuma ni ne babba a gidan nan, ni ba a bani ba, kai ba a baka ba, kai ba a baka ba, none of you aka ɗauka aka ba kujerar nan sai wannan yaron. Kai kusan matakin da za ku ɗauka ba. Seriously.
Ashe za ku komo kan batun nan. Ai tintini I have been agitating for a zo a zauna a gyara cikin gidan nan. Ko ma menene dai mu san irin kowa ya san abubuwan da yake kai. Amma ta yaya? To tunda abin kawai ya faru haka, ni ina ganin guys kawai the only solution shine mu tada hankali, kowa kar ya zauna lafiya a cikin gidan nan. Da haka ne za ga an zo an sulhunta kuma kowa ya san tudun dafa. Kowa ko gani.
Ya tun da tashin hankalin suke so ya kamata a tada hankali. Wai shi gado ina ce sai an mutu ake rabansa.
Ana yi ana raban ma ana da rai ana.
No, Popsi is alive, amma kuma ya ɗauki duk wani gadon mutumin nan ya je ya ɗaura. Kai, you are a distinct student in management, kowa ya sani ka gama karatun ka management ka kalla. Gayan nan is a distinct student a accounting, kowa ya sani ko? Ha, menene chartered accountant ne shi.
Saurara, ka san duk saurinka ba sai ka jira Allah. Kuma in ka ja da al'amarin da Allah ya wasa ni, ka ja da Allah, saboda me? Da baba ya ɗauke shi ya ɗora shi akan wannan matsayin fa ba shi ba ne ya ɗora shi, Allah ne ya ɗora shi. Duk ci gaba da ka gani na ɗan adam kawai ka kaddara Allah ne. Kawai mai addu'ar mu ma fatan Allah ya buɗe mana hanyoyin arziki mu samu, amma zancen mu ce za mu ɗau wani mataki akan wannan da Allah za ka ja.
Saboda duk irin wannan idan ta zo mutum kaga ya samu irin wannan, to kawai ka kaddara Allah ne ya masa, kai ma kai addu'a ya baka. Amma zancen ku ce za ku tada baba hankali ko shi da ya samu wannan matsayin, ba fa da kowa za a yi ba, da Allah za a yi.
Gaskiya ne.
To amma an ai musulunci ma ya ce ka tashi ka yaƙi akan abin da ya zama cewa naka.
Shi kullun ya
Makarantar allon nan fa tare muka yi ta yi da kai, makarantar boko tare muka yi ta yi, wa za ka nuna wajen aya a nan gurin?
A kai ma sai ku dinga bin su ba? Wallahi wannan ga'in ya ƙara faɗa irin wannan abu kusa da ni ko wallahi sai na zuba ma ruwan kwata.
Wallahi, Wallahi ba zai yi ba.
Ismail.
Bangis.
Ya garin?
To ya gari?
Lafiya lau, ya kwana biyu. Lafiya lau, ka ɓoye kwata-kwata.
Ai ba baka san bana gari ba ko?
Haba. Gaskiya Ismail baka kyauta mun ba. A ce ai biki na ko ka leko.
Me kuma Aha da Allah.
Wallahi tallahi na
Kai aure ban sani ba.
Haba Ismail.
Kai kana nufin ango ne kai?
Sosai kuwa. Trying ɗin lamban ka gaba ɗaya baka cikin network. Me yasa?
To ka san ba za ka samu a waya ba ne saboda garin da na je ba su da service. Kuma tafiya ce ta kama ni unexpected. Ba zato ba tsammani jiyan nan na dawo.
Jiya. Yanzu na zuwa haka.
Ai na dan fito ne kawai shiga gari in dan ga yan uwa da abokan arziki a dan gaggaisa, ka san ni ba kyau.
Tunda haka ne ya kamata a ce mu gangara ka je ka ga amarya.
Ango ango ba ka da dama.
Da Ismail kenan. Gimbiya. Gimbiya.
Ina wuni? Ina wuni? Ina wuni?
Wai tunanin me kake yi da hankali?
Wani abubuwa.
Ina ne kawai domin ku gaisa dama ko ba ga abokina tuntun tun muna ƙanana muka taso muka yi makaranta kai komai.
Allah sarki.
To shi sa na kawo, kin san an yi bikin baya nan.
Gaskiya ne.
Na kawo shi domin dama ya zo ya ɗan ci girkin amarya ko shi ma ya yi zuciya domin ya yi.
Dama ka ce bai taɓa aure ba?
Ne ka gan shi ta zurin shi yanda yake haka yake.
Gori ma ake mana, to me kuke ci na baka na zuba, ai lokaci ne kuma da kuka yi lokacin ku.
To gaskiya ya kamata ka zo in baka abincin amarci ka ci, kai ma ko da kai zuciya ka je kai aure.
Ismail, hankalin naka yayi nisa.
To, a gaskiya fi sabilillahi zan iya cewa kin dan dawo da wuri, ko kuma in ce kin dawo da magana da wuri. Saboda gaskiya wato matsalolin ma da suke gidan ma wato sun mafi na da. Eh, saboda da wato matsalar da jaririya ce, amma wallahi yanzu ta balaga ta.
Ni fa ka tsaya ka ji. Ni fa ka tsaya ka ji. To wai wannan matsalar ne ba za ka iya gaya min ba ne ba ni ko zan iya taimaka maka da wani abu sai in taimaka maka. Tunda wannan matsala yana neman ya shiga hurumin da ba nashi ba ne ba. Ko ka ce wannan matsala ya hana ka soyayya, ni ko soyayya nan nake so. Ya kake sa aiki na?
Ni matsala ba soyayya ya hana ni, ai ina soyayya ne. Zancen aure da kika ce a fito a yi magana a yanzu haka. To bari dai dan takaita maki. Duka ƴan uwana har babata ba sa farin ciki da ni. Dukkansu ba sa so na, ba sa ƙaunata.
To me yasa?
Saboda wani dalili ne. To yanzu akan haka wa zan tunkara da zancen aure? So kin ga idan na fito ne wannan magana zai kasance cewa kowa zai juya min baya. Wanda auren daga ni sai ke za a yi. Kin ga ko ai zuru ba ta ci zuru ba, sai dai a yi zuru zuru. So wannan shine dan kaɗan daga cikin wannan matsala.
Yanzu ya kake son in yi yanzu? Ya kake son in yi? Ka ce min kaza na yi duk abin da ka ce min ina ya bai kamata a ce za ka saka min da haka ba gaskiya.
Na ga da sauri kike yi. Ya dan ƙara gaba dai. Allah ya sa tunda ai na ga wani mai halaye ko.
Ni ba sai makarai ba a ce tun ɗazu kake ta wani cika kake rawa ba tare ba. To kai dila ce ka nuna min farin cikin ka a matsayin da mun yi aure mun yi ra'ayi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a na soyayya kana so na ina son ka. Gaskiya ban ji daɗi.
Wani abu ne ke damuna a cikin zuciya.
Ko kuma wani abu ne yake damun ka, sai ka zo ka same ni tunda ni ce matarka. Ko kana da wanda zaka gaya mu shine bayan ni. Sai ka zo ka same ni ka gaya mu wani abu ne. Menene? Wallahi wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba, wallahi ba ka isa ba. Ka ji na ce maka wallahi. Duka duka kwana nawa da yin auren namu za ka wallahi ba zai yi ba. In ka kai wannan tafiyan zuwa Dubai wallahi sai gani ga ka. Wallahi baka isa ba wallahi. Gaskiya ne baka ma adalci ba. Haba da Allah. Haba kai kuwa.
Kwantar da hankali. Abin da nake so ki fahimta a nan shi ne, ke dai a ƙasa ne ko ba ka ba? Tabbas ba za ki so abin da zai ɓata min rai ba, har dai idan kina ƙaunata. Ni ma ba zan so abin da zai ɓata miki rai ba. In ba ki manta ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa bin na gaba bin Allah. Wannan takarda ba daga gare ni ba ne, bayin kaina ba ne, umarni ne daga manyan suka yi domin in ji saƙo da ita.
To wallahi ni da na gaya maka. Idan har kana son sai dai ka ajiye wannan takarda ka fasa tafiya ko kuma ga kafa na ga naka, amma ba zan taɓa zama a cikin gidan nan ni kaɗai ba, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari ga maka. Kai.
Haƙuri zaki. Ni ma ba yin kaina ba ne. In Allah ya yarda ina ga ba daɗewa zan yi ba. In na je cikin kwana 2 zuwa kwana 3 in Allah ya yarda zan dawo.
Gaskiya ni ba a mun adalci ba wallahi tallahi. Gaskiya ni ba a mun adalci ba.
Ni kaina ba adalcin aka min ba. Amma bin umarni zan yi. Kin san dukkanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kanshi yana magana cewa bin na gaba bin Allah. Har dai idan ka bi na gaba to za ka samu kuɓuta a dukkanin
Shikenan. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Zan same ka domin in damƙa ma amanar gidana da hannunka. Har Allah ya kai mu mu dawo lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya dai kan ba a yi ma adalci ba. Ai ya kamata a ce a bari ko ɗan sati 2 zuwa 3 ka yi da amaryarka. Amma kawai dai yanzu abin da za a yi, haƙurin za ka yi ka je. Ka san aka ce kana zama a ƙarƙashin mutum, to dole ka yi haƙuri da abin da aka ce ma. Da gayya ma za a iya tura ka a ce ka je ko ka nuna ba za ka je ba, ka samu tangarɗa harkar aikinka, a ce za a iya baka wani failure. Ka gane?
Tabbas.
So a yi haƙuri ɗin. Ka san aka ce kana ƙarƙashin wani, dole ka yi haƙuri da yadda kake. A yi haƙuri a je, Allah ya kai ka ya dawo da kai lafiya.
Tabbas.
Ni kuma insha Allah na yi ma alƙawarin riƙe amanar gidanka, zan yi ƙoƙari insha Allahu na dinga kula da harkokin gidanka har Allah ya kai ka dawo da kai.
Duk da dai Ismail, na riga na san cewa komai na riga na ban mata wanda har zai iya biya mata dukkanin abin da take nema har in je in dawo. To sai dai na riga na ma dai ba ta lambar wayanka wanda cewa ko da wani matsala ya samu duk bayan kwana 2 za ka iya zuwa dai kana duba ta, in wani problem ya samu daga gare ta za ta iya kiran ka domin ta sanar ma.
Ubale, ba komai ne yasa muka gaito ka nan wajen ba, sai illa wani biyan buƙata da muke nema daga wajenka kuma muna fatan za mu samu.
Na'am.
Wannan biyan bukatan ba wani abu ne ba, illa kawai muna saka mana jagora ne ga gidan maza.
Gidan maza. Ina ne kuma gidan maza?
Ubale kenan, nufin ka zaka ce baka san gidan maza ba? To gidan Sani shine gidan maza.
Ale, muna son ka zama mana jagora, ka zama mana tsani mu kuma mu taka mu hau mu je gida.
Eh? To shi gidan sanin ma kuwa ma kun sami wani suna daban gidan maza.
Tunda maza ne suke.
Ka gan mu nan? Duka gaba ɗayan mu kowace tana da saurayi a cikin gidan. Ɗaya ce kawai ba ta da saurayi. Saboda haka idan har kai mana jagora muka shiga gidan maza, wacce ta rage za mu baka ita.
To wallahi sai kun nuna min ita, ni ma in zaba. Ke bari ga muku wata magana guda ɗaya, kina ji? Billahi lazi la kin ga da suke da san zaba a cikin su, wallahi ni ma da ki gani shegen gaye ne sai na zaba wallahi. Kin gani? Wallahi sai na zaba. Na?
A dai bar magana kar a tona. Kawai mu je.
To ko kin ce ne kina wannan fari fari?
Ka gane? Abin da muke son ka sani anan ba sai ka tsaya tone tone, kawai ka nuna mana hanyar da za mu bi mu je. In kuma muka samu biyan buƙata kai ma za ka ji daɗin mu. In baka wulaƙanta ba mu za mu wulaƙanta ka. 50 by 50 ne, trade by barter, haka rayuwa take. Mu dai bismillah ka bi hanya mu bi ka a baya kai hanyar za ka nuna mana. Kawai mu bi ka a baya kai.
Hanya ko ke sun nan ku? To nan.
Mu kuma mu hau tsani.
Nan.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan ba sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Ciki me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba.